Jama'a, za ku saurari baƙonmu na wannan mako, a wato abin nan mai girma ciyaman media na Kubau, wato ma'ana bari ku ji sunan shi, an ce waƙa a bakin mai shi ta fi daɗi. Na haka, yallaɓai, barka da zuwa.
Farko dai sunana Ibrahim, kuma ni ne PDP social media, PDP social media kuma.
A yallaɓai, me manufar Alhaji Sani Aliyu Liman a can?
Wato da farko dai tambayar da ya kamata ka fara min ita ce, me Alhaji Sani Aliyu Ancau yake nema? Alhaji Sani Aliyu Ancau ɗan takara ne na me? Na jam'iyya, ƙarƙashin kuma jam'iyya. Ɗan takara ne na jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar. Sannan Alhaji Aliyu Ancau yana da manufofi masu tarin yawa, sai dai mu tattauna adadin abin da za mu tattauna, abin da lokaci ya bamu. Alhaji Sani Aliyu Ancau mutum ne mai son mutane. Alhaji Sani Aliyu Ancau mutum ne mai son kyautata wa al'umma. Alhaji Sani Aliyu Ancau mutum ne mai son ci gaban garinsa, yankinsa, jiharsa da ma ƙasarsa baki ɗaya. So, manufofin shi ne, ta yaya za a iya kawo sauyi a garinsa da ƙaramar hukumarsa? Ta yaya za a yi ya kawo gyara a cikin jam'iyyarsa? Ta yaya za a yi kuma ya kawo ci gaban ita kanta jam'iyyar PDP? Wannan su ne manufofin. A cikin waɗannan manufofin sun shafi ɓangare da dama, sai dai in sharhin wasu daga ciki. Alhaji Sani Aliyu Ancau ba shi ne ya ce zai yi takara ba. Al'umma ne suka ga ya dace da ya je ya wakilce su, ya jagoranci ƙaramar hukumar Kubau a ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai albarka. Mutane suka yaƙinin cewa ko da baya so, ya kamata su tirsasa shi domin ya cancanta kuma ya dace ya jagorance su. Mutane suka ɗango, suka je suka taru, suka faɗi a gabansa, suka ce suna kira, ko da bai yi niyya ba, ya Allah ya dube su, ya zo ya musu jagoranci a ƙarƙashin wannan jam'iyya ta PDP mai albarka. Tun baya so haka mutane suka tankwara shi, suka launa shi har ya aminta da zai yi. Muka ce to daman shi Alhaji Sani Aliyu Ancau yana yi domin al'umma ne tun ba yanzu ba, yana ba jam'iyya gudunmawa tun ba yanzu ba. Don haka ire-iren su ya kamata ya sa su zo su jagoranci al'umma a wannan ƙaramar hukuma. Sannan idan ka duba cewa Alhaji Sani Aliyu Ancau matashi ne, matashi ɗan siyasa ne. Kuma idan ka duba mutum ne mai son ci gaba, ba wai mutum ne mai son kanshi shi kaɗai ba. A'a, Alhaji Sani Aliyu Ancau ba gida yake nema a Kaduna ba, ba gida yake nema a Zaria ba, ba gida yake nema a Abuja ba. Duk abin da ake tunani ya riga ya mallake su. Kuma Alhaji Sani Aliyu Ancau da kake kallon sa mutum ne mai amana, mutum ne mai zumunci, mutum ne mai baiwa kowa haƙƙinsa, mutum ne mai girmama na gaba da shi, mutum ne mai ilimi, mutum ne mai son kyautatawa, mutum ne mai ganin cewa kowa ya ci gaba, mutum ne mai ganin son kowa ya mallaki abin da ya dace mallaka har idan rabonsa. Da haka ire-iren su ya kamata mu ɗauko su jagorance mu ko a ina ne, kai ba ma a ƙarƙashin jam'iyya ba, jagorancin jam'iyya ba. Ire-iren su Alhaji Sani Aliyu Ancau su ne ya kamata mu ringa tura su 'yan majalisu su kasance irin su na jiha ko na tarayya.
A yallaɓai, ban tari numfashinka ba. Wai wannan zaɓen za a kaɗa shi, mutum zai fito da katin zaɓen shi ne, ko akwai wani abu ko wata shaida ne da zai fito da shi za a yi wannan zaɓe?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai. Wato, na farko mutum dole ya mallaki katin jam'iyya domin a tabbatar da cewa shi ɗin ɗan jam'iyya ne ko kuwa. Kuma dole ya kasance daman a matsayinka na ɗan siyasa dole ka mallaki katin zaɓe, ma'ana voters card. Sannan idan aka tashi kaɗa ƙuri'a, idan ta kama kenan a kaɗa ƙuri'a, dole za ka fito da katin jam'iyyarka da kuma katin zaɓe. Sannan kuma kafin a kai ga wannan, jam'iyyar PDP tana da wasu shirye-shirye. Shirye-shiryen ko sun kama su ne: Na farko akwai sulhu, akwai kuma raba mukamai zuwa kowane ɓangare. Idan sulhu bai yi ba, dole a raba mukamai zuwa kowane ɓangare. Ko kuma in ce idan an raba mukamai zuwa kowane ɓangare, ɓangaren da aka ba su za su yi sulhu, su ɗauki ɗan takarar nan ƙwaya ɗaya a sulhunta a bar ma wanda ya dace. Idan sulhu bai yi ba, dole a kaɗa ƙuri'a. To wurin kaɗa ƙuri'a nan dole a yi amfani da katin jam'iyya. Wannan shi ne.
A to ranka shi daɗe.
Na'am.
Gaskiya mun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi da kai. Yawa, sannan kuma mu a Kubau kenan ko zan ce ba taɓa ganin matashi ya fito yana neman kujera kamar yadda matasan Kubau ba sa shigowa wannan siyasa a dama da su. Me za ka ce dangane da haka?
So ba abin da zan ce sai dan ƙara gode ma Allah. Yanzu matasa sun farga da mecece siyasa. Yanzu idan ka duba a wannan ƙarni da muke ciki, muna da matasa zarata 'yan siyasa. Na farko akwai Abdullahi Dokan Tagwai, sannan akwai Dr. Shehu Zakari Damau, akwai ire-iren su Kwamar Shehu, a Kwamar Gali Bala Maliya. Sannan idan ka duba muna da irin su Haruna Hero Bambegwa, irin su Yakubu Sani, irin su Jamil Ahmad Kubau, irin su Salisu Rabiu Ali Zuntu, irin su Abdullahi Yusuf Abdullahi Zuntu, kai ga irin su Ibrahim Manir Dutsen Wai. Muna da ire-iren wannan, irin su Aliyu Haidar, irin su Abubakar Abdullahi PRO, irin su Abbas Taylor Matasa Kargi, duk ire-iren nan ga su nan muna da su. Zaratan 'yan siyasa ne matasa wadda ba su ƙarasa shekara 40 ba, amma sun zo suna gwagwarmaya da jininsu da ƙarfinsu da lokacinsu domin me su ga sun kai al'umma da gaci. Wannan shi ne. Na'am.
Eh, lallai yallaɓai, an samu nasara saboda matasa su ma sun fito domin a dama harkan wannan zaɓe da su.
Na'am.
A yallaɓai, mu a nan za mu yi addu'a, Ubangiji Allah shi taimake ku, Allah ya ida nufi. Sannan kuma ina kira da mutane, matanmu da mazanmu, mu fito ranar wannan zaɓe da katin jam'iyya da kuma katin zaɓe domin mu marawa Honorable Sani Aliyu Liman Ancau, mu mara mai baya, mu zaɓe shi, mu ba shi wurin ƙuri'u, domin yadda na fahimce shi mutum ne na mutane, kuma mutum ne mai son ci gaban al'umma, mai son ya kawo ci gaba local government ɗin shi. A masu kallon mu, kuna sauraron mu a wannan tasha tamu kai tsaye kai tsaye, wanda muna da channel a YouTube na Balaraba TV. Insha Allah wannan hira kai tsaye gobe za a haska shi misalin 9:30. A ranka shi daɗe, sai ka yi maganar ka ka rufe muna tare da addu'a.
To ina ƙara godiya ga wannan tasha mai albarka. Ubangiji Allah ya ƙara mata ɗaukaka da basira da kuma jajircewa. A kowane ɗan jarida an san shi da jajircewa da faɗin gaskiya da kuma aƙida. Dole a matsayinka na ɗan jarida sai ka jajirce kuma sai ka baiwa al'umma gudunmawa. Sannan akwai wani abu da Turawa suke cewa sacrificing. Duk wani ɗan jarida sai an same shi da wannan sacrificing. Ina fata za su fahimce ni su kuma fahimci ina muka dosa. Wannan shi ne a taƙaice. Ni Ibrahim Ibrahim nake muku fatan alkhairi, a huta lafiya, sai wata rana.
Sannan da fatan nan gaba mun gayyace ka za mu yi hira da kai, za ka zo mu ƙara hira da kai.
Insha Allah akwai isasshen lokaci.
A to.
Lokacin da kuke da buƙata na za ku same ni.
Wato godiya nake ranka shi daɗe, a huta lafiya.
Da yardan Ubangiji ciyaman fati ba za a ba wani ba. Alhaji Sanin mu kai ne ka cancanta ka riƙe yan uwa.